Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malaman da suke cikin waɗannan gidaje namu masu albarka. To, insha Allahu yau mun zo muku da mujarrabin mashahurin sirri na maganin bindiga. Wannan sirri sirri ne na maganin bindiga, insha Allahu, kuma sirri ne mujarrabi, duk da na ga wasu 'yan uwa na sa shi da wasu hanyoyi wadda asalin sirrin maktum ne, sirri ne abun ɓoyewa game da abin da ya shafi bindiga, kuma sirri ne wanda shi ma in Allah da yana yin layar ɓata. Duk wanda ya ci waken bi iznillahi zai ɓata, kuma zai mishi bi bango in Allah da ko da wani abu ya zo wanda zai cutar da shi, to bi iznillahi ta'ala abin nan ba zai same shi ba, zai ɓata nan take cikin yardar Allah. Kuma sirri ne na bibango, kuma sirri ne na layar ɓata, wanda duk yake da ɗaya daga cikin irin waɗannan damuwar. Muna ba da waɗannan sirrikan ne domin halin da ƙasarmu da kuma Afirka da duniya take ciki, domin kar ka zama dai azzalumi. To amma duk yadda za ka yi ka kare kanka ya zama na Allah ya kare ka daga sharrin azzalumi, to wannan abu ne mai kyau wanda yana da kyau ka bi wannan hanyar insha Allahu. Sirri ne mujarrabi, dan Allah 'yan uwa waɗanda suka san suna daga cikin guri da yake da damuwa akan bindiga, kowace kala ce, kowane irin nau'i, ko wanda ya san yana da wata damuwa wadda ta shafi ɓata ko wani abu, ko musamman ga ma'aikatanmu wadda suka shafi aikin gwamnati, wadda suka shafi aikinsu na kaki ne, wadda mutum yake so Allah ya suturta shi, ya tsare shi, ya kare shi daga dukkanin sharrukan abin halitta, to insha Allahu ga sirrin da ya kamata a yi amfani da shi. Sirrul maktum, sirri ne wanda ya shafi bindiga. Da farko insha Allahu ana samun icen addu'a da icen tafasa da ganyen babarodo, za a ƙone su. Idan aka ƙone su, to daga nan insha Allahu za a samu ruwan ƙanƙara. Idan aka samu ruwan ƙanƙaran nan insha Allahu za a kwaɓa wannan tawada da shi. To idan aka kwaɓa tawadan nan da shi, in Allah da tawadar ba a zuba ta a ƙarfe, tana lalata ƙarfen, zai zube, zai lalace. In dai an haɗa waɗannan abubuwan insha Allahu, to a roba ake haɗawa. Daga nan an zuba shi a roba, in Allah da za a samu alƙalamin tafasa, za a samu wake adadin Allahu a daban, za a samu adadin mursalin daban. A adadin Allahun nan duka gaba ɗaya za a rubuta mashi Allahu, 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 sai a ware shi daban. Za a rubuta adadin mursalin, za a rubuta mashi shi ma Allahu, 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 shi ma daban. Bayan an yi wannan rubutun an gama, in an yi rubutun an gama, to daga nan mai Allahu za a ɗaure shi a baƙin ƙyalle, a wadda adadin mursalin, wadda ya zama na adadin Allahu za a ɗaure shi a farin ƙyalle. Idan aka ɗaure shi a farin ƙyalle, to daga nan in Allah da mutum zai samu tukunyar laka ya sa shi a ciki. In ya sa shi a ciki zai kwana kwana 3. Bayan ya kwana insha Allah, daga nan mutum zai ɗebe shi, zai zuba shi a tukunya ya dafa. Mutanen da suke ci ana so mutanen da ba su haura mutum 6 ba za su iba, wanda ya samu guda 10 10 ko guda 20 20 ko guda 30 30. To haka dai za a dafa waken ya ci. In an ci inda ragowar romo sai a shanye roman. To bi iznillahi ta'ala, amma ana dafawa ne da shi icen wannan addu'a da kuma icen tafasa, kuma a tukunyar ƙasa, kuma za a iya zuba komai banda daddawa. To in Allah da wanda duk ya sha wannan bi iznillahi ta'ala ya ci maganin bindiga, wanda in Allah da ko tukunyar ka ɗora a sama ka bi waɗannan ƙa'idoji bayan ka sa turaren, to insha Allahu za ka ga nan take bi iznillahi ta'ala wannan tukunyar ta fashe, da wannan bindigar ta fashe. Ko tukunyar ka nuna da bindigar nan Allah da sai ta fashe. Kuma abu ne wanda in Allah da in ka kai rufka yana daga saman wutan nan, to in Allah da nan take, nan take, nan take insha Allahu, nan take in ka kai ma tukunyar rufka za ka ga ta ɓace, ba tukunyar akan murhu. Wannan sirrin sirri ne layar bata in Allah da mujarrabi. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a neme mu a 080 34 31 21 38. Allah wannan sirri mu watsa ma 'yan uwanmu da suke garuruwa. Wannan shine sirrin bindiga na wake, kuma Allah da sirrin nan mafi ƙarancin shi a jiki a ce shekara 40. Don haka da Allah a gwada a shekara 80. Haka wannan sirri sirri ne mujarrabi, kuma abin da yake karya wannan sirri shine a taka ɗanyen fata a irin na rago ko na layya ko na mahauta, fatar da aka feɗe ɗan taure, in an taka ta to gaskiya sirrin ya karye, sai in mutum ya canja. To in dai banda wannan abun, duk duniya babu wani abu da yake karya wannan maganin bindiga insha Allah.